Littafin Hajiyar Ruwa kashi na uku. Nan dai Hajiya ta yi sallama da Badamasi BS, ya sa ƙafansa ya fita a tsorace. Ya je fita bakin gate, wani soja ya kula da shi kamar hararansa yake, amma ko a jikinsa ya yi no face ko ya shige abinsa ya tafi. Wannan kenan. A ɓangaren Hajiya kuma tana nan a ɗaki ta rasa abin da yake mata daɗi. Wannan karon dai ta samu inda take so a wajen Badamasi BS. Amma yanzu ya kamata a ce ta gayyato yaranta 'yan shila wanda take ɗan ragewa da su. Nan dai ta shiga neman layin 'yar shilanta wato Ruki. Bugu ɗaya biyu Ruki ta ɗaga waya ta ce, "Hello Hajiya, ya kike?" Ta ce, "Kai Ruki, lafiya ba lafiya ba, kina ina?" Ta ce, "Wallahi ina shagon sai da abinci." Ta ce, "To yanzu ya za a yi? Gaskiya ina buƙatan ganin ki." Ta ce, "Hajiya lafiya?" Ta ce, "Ke dai ki zo mana, gaskiya ina son ganin ki, gaskiya ki gaya ma ƙawata ta bar ki ki zo." Ta ce, "To shikenan, bari in gaya mata." Ta ce, "To ba damuwa, insha Allahu nan da minti 10 gani nan zuwa." Nan dai Ruki ta je ta samu Hajiya ta ce, "Ƙawanki Hajiya ta ce mini wai tana son ganina a gidanta yanzu nan da minti 10." Ta ce, "Ok, to shikenan ba damuwa." Ita dai Hajiya ta san abin da yake faruwa, amma ta ce, "To shikenan ba komai." Ta ce, "Ina dai da ki gane gidan ɗin?" Ta ce, "Eh, ina ce gidan da nake kai miki saƙon nan." Ta ce, "Eh nan." Ta ce, "Ok, to shikenan." Ta ce, "Ai jiya ma na je gunta." Ta ce, "Ok, to shikenan. Ki je sai kin dawo ko ba damuwa." Ta ce, "To ba komai." Ta ce, "In Ruki baki ji ba?" Ta ce, "Hajiya kina ji ba? Duk abun da Hajiya ƙawata ta tambaye ki, kin ji ko? Kawai ki bata, kin ji ko? In kin dawo za mu gama." Ta ce, "To shikenan ba komai." Ta ɗan tari a Daidaita Sahu ta hau. Bata tsaya a ko'ina ba sai a GRA. Tana tsayawa ta fito, ga sojoji nan sun kewaye gida, kowanne da bindiga a hannunsa. Ta ɗaga musu hannu ta shige abunta faɗin Hajiya. Can ciki tana ta sallama bata ji ɗuriyan kowa ba. Nan ma Hajiya tana can uwar ɗaki abunta tana zaune tana ta saƙe-saƙe a ranta. Anya yarinyar nan za ta zo kuwa? Can sai ta ji ana knocking. "Salamu alaikum. Hello, hello Hajiya." Ta ce, "A gani nan zuwa, gani nan zuwa Ruki, gani nan." Ta ce, "Yauwa Hajiya. Kin ce Hajiya na zo, lafiya kuwa? Kuma baki ce na kawo miki wani saƙo ba. Kawai da kin ce na zo, kuma kin san yanzu ina bakin aiki." Ta ce, "Eh, ai na faɗa ma ita Hajiyar naku cewa za ki min aiki ne na tsawon awa 3 kafin nan ki tafi." Ta ce, "Ok, kin gaya mata?" Ta ce, "Eh, ai na gaya mata, ba ƙawata ba ce? Kuma na san ai ta gaya miki wata magana ai kafin ki zo." Ta ce, "Eh, ta ce duk abin da kika saka ni na yi miki saboda kin taho ne da umarni na." Ta ce, "Yauwa Ruki na, a sai dai kina da fahimtar abubuwa." Ta ce, "To shikenan Hajiya. Hajiya yanzu gani nan, menene zan miki?" Ta ce, "Wallahi kin san wani abu ne? Ina so ne za mu yi wani gasa. Gasan nan kuma shine kaman haka. Idan muka yi gasa, idan kika yi winning ɗina, to duk abun da kike buƙata a wajena ki tambaye ni, ni kuma zan baki. Idan ma ni ne na yi winning naki, ni ma zan buƙaci wani abu a wajenki, ke ma ki bani. Kin yi alƙawari?" Ta ce, "To Hajiya, ni me za ki tambaya a wajena wanda zan baki?" Ta ce, "Ke dai ki ansa." Ta ce, "To shikenan Hajiya. Na ansa." "Kin yi alƙawari?" Ta ce, "Na yi alƙawari." "Alƙawari kaya?" Ta ce, "Eh, na yi." Ta ce, "To shikenan." Nan dai suka yi irin canke-canke na hannun nan, sai Ruki ta yi winning akan Hajiya. Ta ce, "To shikenan, ki tambaya abin da kike buƙata sai na baki ko kuma na yi miki." Ta ce, "Hajiya wallahi dama ina so zan yi anko ɗin ƙawata, kuma kuɗin zai kai 25,000. Saboda haka ina da 10,000, ki ban 15,000." Ta ce, "Shikenan, iya wannan shine buƙatar ki?" Ta ce, "Iya buƙata da ki." Ta ce, "To shikenan ba damuwa, an gama. To mu sake yi. Yanzu dai ga nan saƙonki. Haka ne?" Ta ce, "Haka ne." Ta ce, "To shikenan." Aka ƙara bugawa, Hajiya ta yi winning. Ta ce, "To yanzu sai ni, me za ki bani?" Ta ce, "Ki faɗa Hajiya sai na baki, tunda ai dama Na riga na miki alƙawarin cewa zan yi miki ko menene, kuma alƙawari kaya. Ta ce to shikenan, ina so ne mu ji daɗi. Ta ce Hajiya mu ji daɗi kuma? Ta ce ƙwarai kuwa, so nake mu ji daɗi. Ta ce to kamar ya kenan? Abinci za mu ci ko ko wasa za mu je ko ko yawo za mu je ko ko Hajiya me za mu yi? Ta ce a'a, ba wannan ba. Ta ce kin san me? Ta ce kin san mene? Ta ce a'a. Ta ce kulle idonki. Ta ce to. Ruki dai bata yi wata wata ba ta kulle idonta. Hajiya tana kulle idonta Ruki, Hajiya ta yi sanda, ta yi sanda, ta yi sanda, ta rungumi Ruki. Ruki dai bata kawo komai a ranta ba. Ta ce to Hajiya, Hajiya da wasa hakan nan kamar wata yarinya. Ta ce ai ni ɗin yarinya ce kwata-kwata gaba ɗaya, shekara nawa ne na baki? Ta ce to Hajiya, haka ne kika ce, amma Hajiya ai kin girme sosai ma. A'a, ki ce dai na haife ki. Ta ce a'a Hajiya, baki haife ni ba, amma dai kin girme. Ta ce to shikenan. Aiko suna cikin haka. Aiko suna cikin haka Hajiya ta kai hannunta ta zarewa Ruki hijabinta, daman ƙaramin hijabi ne, baby hijab, ta cire ta ajiye a gefe. Nan ta ɗaga rigan nan. Aiko Hajiya nan ta ɗaga rigar Ruki ta kalla wasu albarkatu wanda da ganin wannan albarkatun Fulanin ɗin, wato na shanun Ruki, ba wanda yake taɓa su, kana ma ba a ma taɓa taɓa su ba in ba dai Ruki ta je wanka take wanke su ba, ba wanda ma ya taɓa taɓa su. Wani sanyi Hajiya ta ji a cikin ranta wanda ita kanta ba ta taɓa jin irin wannan sanyin ba. Ta ce kai Ruki, gaskiya kin haɗu. Ita kuwa Ruki me kuwa za ta yi banda buge hannun Hajiya? Ta ce Hajiya me haka? Ta ce haba Ruki, me a ciki? Ni fa mace ce 'yar uwanki. Me ne dan na kalla dukiyar Fulaninki? Wani abu ne? Kawai fa kallon su zan yi, ba wai cewa na zan cire miki su ba. Kawai kallo zan yi, me a ciki dan na kalli dukiyan Fulaninki? Hajiya ta kai hannunta ta ɗan taɓa shi, ai ko ta ji ya lotse. Da alamun dai Ruki ta nuna yadda ake so, saura kawai a sa mata wuta don yayi kan ya haɗu a kan ƙirjin Ruki. Ruki kuwa ita damuwanta wai Hajiya kan me take nema ne a wajenta? Aiko Ruki bata rufe bakinta ba don tana maganan zuci ne. Kafin ta kai ƙarshe sai kuwa ta ji Hajiya ta sa bakinta mai tarin albarka a kan na shanun Ruki tana tsotsa, tana tsotsa. Na shanun Ruki gaskiya ya sha bamban da irin na shanun da Hajiya take gani a ƙirjin yara, saboda na shanun Ruki ya haɗu iya haɗuwa, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ba mai ƙwarya ba, kuma shi ba a kife ba. Kun san an ce nonuwa kala-kala ne, nonuwa ya kashi kashi-kashi. A nan dai muna da ire-iren na shanu sun kai kala biyar. Kun ga na ɗaya akwai na shanu wanda mai tsini ne, na biyu kuma akwai na shanu wanda mai faɗi ne, na shanu kuma akwai wanda yake kamar mara hakan nan, amma kuma in ka taɓa shi sai ya cika maka hannu. Sannan na uku ko na huɗu ne akwai na shanu wanda ga shi dai ya girma amma kuma cikinsa akwai tauri, wato guda kenan. Sannan kuma sai na ƙarshe akwai na shanu wanda in ka gansa in ka riƙe shi da ka ji wani laushi ne yana ratsa hannunka tamkar wanda ake watsa maka fulawa a cikin hannunka. Nan dai Hajiya ta ci gaba da tsotson kan na shanun Ruki. Ita ko Ruki babu aikin da take illa aikin kuka da magiya. Dan Allah Hajiya ki sake ni in tafi. Dan Allah Hajiya, ni wannan harkan ban taɓa yin shi ba. Dan Allah Hajiya kar ki sa a gane a gida. Hajiya dan Allah ki yi haƙuri. Ta ce haba Ruki, me a ciki? Ni ce fa. Me a ciki? Idan ma kina son mijin aure ne, ina da wanda zan aura miki wanda zai rufa miki asiri. Bari ma abin da zai faru.
Dan Allah ki bari, dan Allah ɗan taɓa kaɗan, haba me a ciki? Nan fa Ruki ta ji salo ya sauya, ita ma bata san lokacin da ta sori Hajiya ba. Ai kuwa suka faɗi a ƙasa luyi. Ita ma ko Ruki hannunta ta sa a cikin breast ɗin Hajiya. Ai ko Hajiya gayan nonon ne kawai, babu breast. Nan Ruki ta sa hannunta mai albarka ta fara shafe kan nonuwan Hajiya. Tana shafewa Hajiya na wani kanna ido ɗaya, tana shafewa Hajiya na wani kanne kannen ido, tana wani turo mata, tana wani turo mata. Nan fa Hajiya ta ji ta ta faɗa wani duniyan jin daɗi wanda ya tafi da imaninta gaba ɗaya. Ita ma Ruki fa nan take jin wani sabon salon daɗi na ziyartar jikinta. Ita kanta bata san cewa abin da zai faru kenan ba a zuwanta gidan Hajiya, amma ita ta yi farin cikin zuwanta gidan Hajiya saboda ta zo ta samu jin daɗi da farin cikin da bata taɓa tsammanin za ta same shi a nan kusa ba. Domin kuwa ita ta bari akan sai ta yi aure sannan za ta iya samun wannan farin cikin ɗin. Bata san kuma ba haka ba ne, inda tana son farin ciki irin wannan haka ta zo wajen Hajiya za ta iya samun wannan farin cikin ɗin. Nan dai Hajiya ta raba Ruki da kayan jikinta, daga ita sai rukinta, wato daga ita sai abubuwan nata. Nan dai Hajiya ta sa idonta akan ɗan dabinon Ruki, ta gan shi yana kwance yana wani motsi ɗan lip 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 lip, kamar dai irin ƙadangare jangwara gwada ɗin nan in ya tsaya da ku kalla kanshi na yin sama yana ƙasa, yana yin sama yana yin ƙasa. Haka Hajiya ta kalla kan ɗan dabinon Ruki na yi. Aiko ita ma Hajiya mai kuwa za ta yi, bata ankare ba, sai ji ta yi ita ma tana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ita ma taya ta ta yi, sai da ta kalla ta raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, sannan ita ma ta leƙa ƙasan Hajiya ta kalle sa ita ma kan ɗan dabinonta, wato ƙasan ɗan dabinonta kenan, wani ruwa ne ta ji shi a hannunta. Aiko nan da nan Ruki bata san lokacin da ta yi ƙarfin halin sa bakinta ba, tana tsotson wani abu wanda ita kanta bata san me take sha ba, amma ta ji gaba ɗaya abun ya shige ta, wani tana jin wani daɗi yana shiga ilahirin ƙwaƙwalwan kanta. Nan da ta fara tsotson abun ɗin. Ita dai Hajiya ta manta ma a wani duniya take, tana duniyan mutane ko ko duniyan sheƙaƙƙu. Gaba ɗaya daɗi ya mamaye Hajiya, ta rasa ina za ta sa ranta. Nan ta fara ƙaramin kuka. Roki, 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 dama ki iya wannan abun shine gaba ɗaya ban taɓa neman ki ba. Ah, Roki ta ce, Hajiya wallahi ni kaina ban sanya aka na iya ba, kawai jina na yi ina yi wallahi. Ta ce a to gaskiya, amma kina da saurayi ne? Ta ce eh Hajiya, ina da saurayi. Me sunansa? Ta ce sunansa kike so ki ji? Gaskiya sunansa nan yana da tsada, ban ce gaya mutane sunansa ba, kawai dai ina ce masa Darling. Ta ce Darling sunansa? Ta ce to da Allah ya shi da cika min shi, ina son ganin sa. Ta ce Hajiya lafiya kuwa, me zaki masa? Ta ce ke dai cika min shi, ina so dan kalle sa ne. Ta ce to shikenan, babu damuwa. Ita dai Ruki bata kawo komai a ranta ba, ta aza Hajiya iya lesbian kawai take yi da mata, ba ta amfani da maza. Ta ce to shikenan, ba damuwa Hajiya, zan kawo miki shi. Ta ce a'a, ai so nake yanzun nan ki kira min shi ya zo, saboda ina so in sallame ki ki tafi domin in tambaye sa wasu abubuwa. Amma me ne aikinsa? Ta ce aikinsa shine yana garuwa ne, amma ba wai mai yawo ba, irin gidan ruwa hakan nan, yana sassare masu yan garuwa hakan nan. Ta ce a to shikenan, wurin shi ne ko kuma wurin waye? Ta ce eh gaskiya yaron gida ne, amma dai wajen a hannun shi yake. Ta ce to ba damuwa, yanzu dai mu je ki wanka kafin ki tafi, sai ki bani layin shi ko. Nan suka shiga baburin, suka yi wanka, suka gyara jikinsu, suka fito. Sai Ruki ta ba wa Hajiya layin Dialing nata. Ta ce to ga number shi. Ta ce to ba damuwa, na gode. Nan suka yi sallama, Ruki ta tafi abunta. Nan Hajiya ba ta yi wata wata ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Nan ta danna layin dialing Ruki. Bugu ɗaya, biyu, uku, har ya kusa tsinkewa ya ɗauka ya ce, "Hello, waye ne?" Ta ce, "Sunana Hajiyar Ruwa. Da Allah ina buƙatan ganin ka. Da ka zo?" Ya ce, "Eh to gaskiya ban gane ki ba. Ko da ke min bayanin ke ɗin wace ce?" Ta ce, "Kai dai yanzu a ina za mu haɗu? Kawai in zo mu haɗu." Ya ce to shikenan, ba dama, yanzu dai na tashi a wajen aiki na ɗan tafi gida. Idan ba damuwa ƙarfe 6 na yamma za mu haɗu a wani park, zan turo miki adireshin gun ɗin sai ki zo mu haɗu. Ta ce to shikenan, ba damuwa, na gode. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji ya haɗuwan Hajiyar Ruwa zai kasance tsakanin dialing ɗin Ruki. Na gode sosai. Mu haɗu a littafinmu na gaba domin mu ji ya za ta kaya. Na gode.